Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Wani Yanayi, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tabbatar mini da cewa yana ban ɗaki. Na janyo ƙofar na fito, tare da samun waje a falon na zauna. Na shafa tsawon wasu mintuna kafin ya fito zuwa falon. Kaina a sunkuye na soma gaisar da shi. Babu yabo babu fallasa ya amsa. Na ɗaga kaina ina mai bin sa da kallo, saboda ƙamshin turaren da ya daki hancina. Karaf muka haɗa ido da shi, inda na yi saurin yin ƙasa da kaina. Na miƙe a hankali ina kallon ƙasa har na isa gaban bencin da kayan abincin ke kai. Na buɗe filas ɗin na soma zuba masa, wanda take ƙamshin abincin ya gauraye ɗakin. "Ga abincin," na ce da shi. Bai musu mini ba. Na ga ya janyo teburin gabansa ya soma cin abincin. Sai da ya ci fiye da rabi sannan ya miƙe. Inda ni ma na tattara kayan na miƙe da nufin barin ɗakin. Sai dai karaf muka yi karo da shi. Na saki filas ɗin abincin, take miyar ta zube ƙasa har tana yi masa fallatsi a jikin fararen kayansa. Na zaro idanuwana tare da sakin ragowar kayan. Na soma ja da baya, ganin yadda fuskarsa ta sauya sosai lokaci guda. Sai da ya kai ni maƙurar jikin bangon ɗakin ya kai hannunsa tamkar zai shaƙo wuyana. Ai kuwa na rumtse idanuwana da nufin yin mutuwar shahada. Na ɗan yi jim a haka ban ji wani motsi ba. A hankali na buɗe idanuwana, sai dai wayan babu shi a wajen. Na soma zare idanuwana da sanin ina ya shiga. Ina haka ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito tare da wasu tufafin sanye jikinsa cikin waɗancan da ya cire, sai dai su ba farare ba ne. "Ki tattara ko matsanki ki bar ɗakin," ya ce da ni. Babu musu na tattara komai na fice, jikina na rawa. Kayan na wanke, na sake gyara ɗakin nawa da kicin ɗin. Kana na kwanta saman gado ina mai kallon rufin ɗakin. Tunani nake yi yadda zan bi na karkato da akalarsa gare ni. Hanya ta farko ita ce ya ma fara sakin jiki da ni. To ta yaya? Na jima ina tufka ina warwara har bacci ya yi awon gaba da ni. Kwana na 12 a gidan Sir Ahmad, tun daga ranar da na zuba mishi miya a jiki yake wasan ɓoyo da ni. Idan na kai masa abinci ɗaki baya bari na haɗa ido da shi. Hakanan ko a falo na gan shi na yi azamar nufar shi baya bari na cin masa. Sai dai yau na ci alwashin duk abinsa sai na sanya shi cikin idanuwana. Tun 8 na dare na kammala komai, na ɗauki kayan abinci kamar yadda nake yi, na nufi ɗakin kamar koyaushe. Falon babu kowa. Na ajiye kayan abincin na nufi ɗakin nasa. Sai dai ina iske ƙofar na hango shi can maƙurar jikin ƙarshen gadon. Ɗakin kuwa duk an fasa kwalaben turare da suke kan madubi. Na yi sauri da azamar ƙarasawa inda yake, na tallafo kansa. "Me ya faru sir?" na ce da shi. Ganin jini na yi ya biyo yatsana ya sa ni razana. "Me ya faru?" Na sake jefa masa tambayar, wanda gaba ɗaya hankalina ma ya sake tashi. Ya gaza cewa komai, wanda hakan ya saka raunata zuciyata. Gabana ya sake faɗuwa. Ina shirin miƙewa na ji ya janyo ni jikinsa sosai tare da ƙanƙame ni tamkar zai mayar da ni cikinsa. Ganin haka ya sa na soma mutsu-mutsun ganin barin jikinsa. Sai dai kuma wani sashe na zuciyata ya ankarar da ni cewa na natsu na ba shi taimakon yadda zan dawo da shi daga ruɗin wucin gadin da ya tafi. A wannan daren, a wannan lokacin Sir Ahmad ya yi amfani da ƙarfinsa na ɗa namiji ya amshi budurcina. Ashe ciwon nasa na wannan abin ne. Na sha kukan azaba domin takaici na ɗaya ma tamkar baya cikin hayyacinsa. Washe gari da safe na farka Da kumburarrun idanuwana magana na suka kai gare shi da ke kwance yana bacci, hannunsa kuwa jini ne har ya bushe. Take na tuna da abin da ya faru, na miƙe a hankali na faɗa bayansa, na haɗa ruwan zafi sosai na shiga na gasa jikina, kana na ɗauro alwala na fito. Har na idar da sallah na gyara mishi ɗakin bai farka ba, sai da na kimtsa komai na tashe shi sannan na fice daga ɗakin. Ɓangaren Sir Ahmad kuwa ko da ya farka sosai ya shiga tunanin abin da ya faru, wanda take kuwa ƙwaƙwalwarsa ta tuno masa da komai. Ya dafe goshinsa tare da cizon leɓɓansa na ƙasa, kana ya miƙe ya faɗa bayi, ya jima a jikinsa kafin ya fito. Kayan karin kumallo na haɗa mai rai da lafiya kamar yadda nake yi koyaushe, ban fasa ba. Haka na tunkari ɗakin na kai masa, ina shiga yana fitowa daga ɗakin nasa. Ban yi arangajin kai idanuwana gare shi ba saboda a wannan lokacin wata kunyarsa na ji ta ɗarsu a ƙirjina. Ina ajiye kwandon na yi saurin juya da nufin barin ɗakin, sai dai muryarsa da ta dakatar da ni ga hakan. "Dakata," ya ce da ni. Babu musu na tsaya ba tare da na waiwayo ba. Ban san lokacin da ya cin mini ba, sai ganinsa kawai na yi a gabana ya zuba mini ido yana kallo na. Na yi saurin yin ƙasa da kaina. Ya sanya hannunsa guda ya ɗago da fuskar tawa tare da mannata da tashi har muna shaƙar numfashin juna. Mun jima a haka kafin ya kai ga furta mini, "Ki yi haƙuri." Ban ce da shi komai ba. Ba na soma ƙoƙarin janye jikina da barin jikin nasa, sai dai ji na ya kawai ya janyo ni ya manna ni da babban ƙirjinsa. Babu musu na shimfiɗe tare da laɓewa a kai. Mun ɗau tsawon lokaci kafin ya sake ni. Na yi saurin ficewa daga ɗakin ina mai sauke ajiyar zuciya. Tun daga wannan ranar na soma wasan ɓoyo da shi. Ko fitowa na yi na jiyo ƙamshin turaren, komawa nake yi ɗaki na kulle kaina. Abinci kam na kai masa ɗakin nake yi azamar fitowa. Idan na fuskanci yana falo kuwa, da na turo ƙofar nake ajiye kwandon a bakin ƙofar na fito. Na shafe tsawon wata 4 a gidan Sir Ahmad. Sam ko kaɗan ba na yarda mu haɗu da shi. Idan kuwa aka sami akasin lissafi ya tarfa ni, to na kan yi ƙoƙarin janye samun hanyar da zan kuɓutar daga gare shi har na yi nasarar zillewa. Yau na tashi da zazzaɓi da ciwon kai mai tsananin zafi. Tun kwana na 3 baya nake jin wata iriya, sai dai ina danganta hakan da cewar ko dai na sami ƙaruwa ne, duba da yadda na sami wasu sauye-sauye kamar yadda masu juna biyu ke samu. Na farko ba na iya cin komai sai tuwo, na biyu kuma ɓatan watana, na uku tashin zuciya, na huɗu kasala da yawan jiri, sai dai na yau ya fi tsanani. Ina cikin wannan halin ne aka turo ƙofar ɗakina. Na wani dai ban iya gane ko waye ba, sai saukar duka nake ji a gadon bayana. Abin ya sake haifar mini da raunin jikina kenan. Numfashina ya soma barazanar ɗaukewa. Ji nai an yi sama da ni. Daga nan ban sake sanin inda nake ba, sai farkawa na yi na iske ni kwance kan gadon Sir Ahmad, shi kuma yana zaune daga gefena. "Sannu ko?" ya ce da ni. Yayin da na soma bin shi da ido, na kuma san tunano abin da ya wakana nake kuwa. Na tuno cewa na yi, jina nai dai an rufe ni da duka, daga nan kuma na ji an yi sama da ni. Na yi yunƙuri a hankali na miƙe zaune tare da taimakonsa ruwa ya miƙo mini a kofi gami da furta, "Karɓi ki sha." Ban musu masa ba, na sanya hannuna na amsa na kai bakina na sha. "Me ya kawo ni nan?" Na ce da shi. Bai bani amsa ba har muka ji turowar ƙofar ɗakin da ƙarfi. Gaba ɗaya muka kai dubanmu ga bakin ƙofar. Tsaye take ta riƙe ƙugu, kallon kallon suke tsakanin shi da ita. Kafin ta ƙaraso kaina gadan-gadan. Kaina ta nufi da nufin kai hannu ta kai mini duka. Ya yi hanzarin tare ta. "Wallahi ta yi kaɗan ta zauna a cikin gidan nan," ta ce. "Ke ma kuwa haka," ya ba ta amsa da haka. "Ni kake cewa haka Ahmad? Ka manta tsawon shekarun da muka ɗauka tare da kai shine har za ka farauto mini wata yarinya ka kawo ta cikin gidan nan? Kamar yadda muka kwashe tsawon shekaru tare da ke.
Baki tsinana mini komai ba. Haka zan kwashe tsawon shekaru tare da ita ko da kuwa ba za ta amfane ni da komai ba, cewar Sir Ahmad. Ta sake kuɓula ta yo kaina, tuni ya hankaɗar da ita gaba ɗaya ta faɗi ƙasa. Ai kuwa ta miƙe a zabure, kana ta ce, "Wallahi ba za ta saɓu ba Ahmad, sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita. Na zaɓe ta sau adadin ba kya tunani." Sir Ahmad ya ce, "Haka ka ce?" Ta tambaye shi. Ai ba kya buƙatar tabbacin domin ni ba na maimaita magana. Ba tare da ta ce mishi komai ba, ta ja 'yan matan ƙafafuwanta ta yi waje a fusace. Ni kam ƙirjina sai dukan tara-tara yake yi, saboda nan gaba ban san wace wainar ce za ta toyo ba, musamman idan baya kasancewa yana gida ba. "Ki yi haƙuri kin ji?" Ya ce da ni. A hankali na kai ga furta masa, "Babu komai, amma ni ina jin tsoron abin da zai faru nan gaba." Ki cire wannan tsoron ta haka ne ba za ta yi galaba a kanki ba. Sannan likita ya ce kina buƙatar hutu saboda abin da kike ɗauke da shi. Don haka daga yau kin dawo ɗakina da zama da kwanciya domin tsaron lafiyarki. Sosai na ji maganganun nasa ba zata, duk da dai ni ma dai daman ina hasashen hakan gare ni. Wani farin ciki na ji ya mamaye ilahirin zuciyata. Wai yau ga ni a gidan wanda zuciyata ke so, kuma har ina ɗauke da cikinsa. Kamar yadda ya furta komai nawa ya tattaro mini na buƙata ya dawo mini da su ɗakinsa. Nan nake rayuwa yanzu, kayan abinci duk ya kawo mini, abin da nake son girkawa shi nake dafawa mu ci ko da kuwa shi baya so. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Cikina ya kai wata 9, watan haihuwata kenan. A lokacin kuwa soyayya gami da shaƙuwar kulawa nake samu daga wajen Sir Ahmad, duk da je cewa bai fito fili ya bayyana mini soyayyarsa ba. Bikin Samira ya kawo kai, sai dai ina takaicin yadda ba lallai na sami halartarsa ba tunda ina cikin watan haihuwana. Ranar wata Asabar da misalin 9 na dare, muna kwance na kasa rumtsawa saboda ciwon da mara ta ke yi mini da irin riƙewar da bayana ya yi. Duk da yadda na kai ga kar ya fahimta, amma sai da ya ɗago. Ai kuwa nan da nan ya cicciɓe ni zuwa mota muka nufi asibiti. Muna isa kuwa aka amshe ni, nan aka yi labor room da ni, ɗakin haihuwa. Cikin ikon Allah ba mu wani daɗe da zuwa ba, na sintulo kyakkyawar yarinya mai kama da babanta sak. Zo ku ga murna wajen mahaifinta da ni kaina ma. Washe gari aka sallame ni. Muka koma gida cike da farin ciki. Ranar suna aka sanya wa yarinyar sunan mahaifiyarsa, wanda aka yi shagalin suna na gani na faɗa. Rayuwa farin ciki muke sosai, ni da maigidana Ahmad da kuma yarinyata. An yi bikin Samira kuma na je, tun da daman ina gida wajen wankan jego, yayin da Sir Ahmad ya sawwaƙe wa matarsa a cewarsa ba zai iya zama da ita ba. Daman cikas take yi mana ni da shi sosai, ba ma samun farin ciki da kwanciyar hankali. Bayan wata 3, kwance nake saman cinyar Sir Ahmad, sai Baby Suhaila da ke kan ɗayar cinyarsa. Ji na ya shafo kaina tare da sumbatar goshina gami da furta kalmar da sai da ta sa na kai idanuwa na gare shi. "Ina son ki Basma, zan kasance da ke cikin rayuwata har ƙarshen numfashina." Na lumshe idanuwana ina mai jin wani farin ciki na mamaye tsokar jikina da zuciyata. Wai yau ni ce Sir Ahmad ke fallasawa sirrin zuciyarsa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.